إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Shi yasa aka ce yanzu an zo aure, kamar yadda abin nan Malam Jazair ya faɗa a cikin Minhajul Muslim, ya ce aje da yawa saboda yanzu adilan sun yi kaɗan. In aka samu mutane da yawa, to da yawan sai zama a madadin adilan. Shi yasa ake so in ka zo aure ka yi invitation da yawa, saboda in an zo cika criterion maganan adalcin nan a iya samun matsala. To don Allah jama'a, haka za mu je? Annabi mutum bai fara wa'azi ba an ce ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya. Mutanen garin su fa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da shaida a Alƙur'ani cewa sun yarda da cewa shi mai gaskiya ne, baya ƙarya, kuma ba su taɓa ƙaryata shi ba. Duk da cewa ya zo da abin da suka ƙaryata, amma sun ce shi ɗin mai gaskiya ne. Allah ce fa innahum la yukadhibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su ki ayar Allah, amma ba za su taɓa ce ƙarya kake yi ba. Mutumin da bai taɓa yin ƙarya ba a tsakaninsa da mutane, ta yaya za ka yi kai tsammani zai yi ƙarya akan addini? To duk mutumin da ya fara ƙarya a tsakanin mutane, to nan gaba kuma akan addini shi ma wata rana zai iya yi, sai ya ga ashe da sauƙi, ashe zai iya a gaskata shi, zai iya ya sha, shikenan sai ya ga da haka da haka mutum sai ya fara. To mutum yana fara yin ƙarya akan addini ko akan Allah ko akan manzon Allah sallallahu alaihi, to ya shiga laifin da shi kuma daga kansa ba wani laifi. Saboda ƙarshen katangar laifi kenan a duniya shine mutum yayi wa Allah ƙarya. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah yana jera laifuka sai fara daga ƙasa, yace alfasha generally, na ɓoye da na bayyane, sai kuma laifuffuka na saɓo na manya, sannan sai shirka. Kaga ana ƙara sama ne. Sai ce sai kuma ku riƙa faɗan abin da Allah bai sa ku ba, ko ku yi masa ƙarya, abin da ba ku sani ba daga Allah kuma ku faɗa. To mutum ya fara ƙarya a tsakanin mutane shine sai ya fara isa, sai ya ƙarya kuma akan maganar addini. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo mutum matsala a duniya, sannan kuma ya zo ya kawo masa matsala a lahira. Allah ya tsare mu.